أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. جماعة مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau Alhamis, 11 ga watan Ramadan, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1445, wanda ya yi daidai da 21 ga watan uku, miladi Annabi Isa alaihi salam 2024, inda muke haɗuwa a wannan zawiya ta Ƙadiriya da ke Ƙofar Atiku domin gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin littafin Kifayatu Du'afa Sudani na babban mallami a Shehu Abdullahi Nafobe radiyallahu ta'ala anhu wa taghammadahu bi rahmatihi. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya muna buɗe a cikinsa, ya yi muna muwafaqa, ya ba mu ikhlas. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة، ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muna bayani lokacin da ya ce mala'iku zai sanya khalifa bayan wannan ƙasa, suka ce, "E, yanzu Ubangiji za ka sanya wanda zai aikata ayyuka na ɓanna a cikin bayan ƙasa, alhali mu ne ke tsarkake ka, muna bota maka, ba mu saba maka, za ka ɗaukan mai saɓo ƙasa a cikin ƙasa?" To sai Allah subhanahu sai Allah ya ce musu, "To ni na san abin da ba ku sani ba." To daga cikin abubuwan da ba ku sani ba shi na zai bayyana musu wato muhimmanci da kuma fifikon sanya Annabi Adamu alaihi salam matsayin khalifa bayan ƙasa. To sai Allah ya ɗauko wani abu wanda yake mai daraja, mai ƙiba ƙwarai, wanda kuma shi bambancin mu da dukkanin sauran talikai shine ilimi. To sai Allah ya buga musu misali da shi, ya yi musu tahaddi da shi. To shi na kama ƙala ta'ala, tamka yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa'allama Adam al-asma'a. Wa'allama, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da Adama, Annabi Adamu, al-asma'a, sunan naki, ai al-musammayata, abubuwan da ake ambato da sunan nakinsu. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da Annabi Adamu su. Shi Adamu ana ce mishi Annabi Adamu saboda an talice shi ne min adimil ardi, wai daga abin nan huskoki na ƙasa, kamar yadda muka yi bayani jiya, an haɗa huskoki na ƙasa aka talice shi. To shi yasa ake ce mishi wato Adamu. Har shi yasa wasu ka cewa ba ma fari na fes haka ba, shina ɗan abin ga kamar duhu na abin gane, ba wai baki na ba irin haka na, amma dai yana da duhu, ba irin wancan fari na wanda aka nuni ba. To bayan haka nan kuma Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda ya bayani, bayan ya talice shi da ƙasa can, wa idza sawaituhu wa nafakhtu fa idza sawaituhu wa nafakhtu min ruhi fihi min ruhi faqa'u lahu sajidina. Ni talice shi, ni daidaita shi, sai na busa mishi daga ruhi na, wal ruhu min amri rabbi. Wato Allah ya busa mishi daga cikin Allah aka busa mishi ruhi. An talice shi da ƙasa kuma aka busa mishi ruhi. To zamowa ta da waɗannan anasur guda biyu, na farko ƙasa turɗa, sannan kuma da ruhi, wanda turɗa ita ƙasa take, ruhi kuma shina can sama tare da mala'iku shina bauta Allah. To sai aka cusa su cikin wannan jiki.
To sai jiki sai ya waye gari da abubuwa guda biyu, sai ya zama yana da hankali saboda wannan ruhi da aka busa mishi, sannan yana da shawa, wadda wannan shawa ita ke kira ne ga aikata abubuwa waɗanda ba masu kyawu ba, da son jin daɗi, da son hutawa, da son holewa, da son aikata abubuwa waɗanda ba masu kyawu ba, saboda dangantuwa ta da turɗan nan. Shi kuma ruhi koyo shi abin da yake so a aikata abubuwa masu kyawu na ɗa'a Allah da ibada Allah, domin ruhinka ya tsarkaku har ya koma zuwa ga asali ne, ya zama yana tare da mala'iku. To sai mutum ya kasance haka nan. To duk lokacin da ruhi ya rinjaya ga mutum, to sai ka ga mutum ya zama mutumin kirki, ya zama mutumin na ƙwarai, ya zama cikin muminai masu aikata ayyuka na ƙwarai. Innal ladina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariyati. Lokacin da kuma turɗa ta rinjaya gare shi, to sai ya zamo yana aikata ayyuka ba masu kyawu ba, da bai shawoyin rayuwa da ayyuka na saɓe-saɓen Allah, sai ya zama innal ladina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina fi nar jahannam, Allah shi kare mu, khalidina fiha, ulaika hum sharrul bariyati. To in ma dai mutum yana da zaɓi guda biyu, in ma dai ya zama cikin khairul bariyati ko kuma ya zama cikin sharrul bariyati. Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya muna muwafaka. To dama mutum haka shike, shina mai daliya ya ce: shakhsun takannafahu thurayya wathara, fal jismu kuwwina min khasisil hirmidi, wa ruhu kana nushu'uhu manzu'uhu min zalikal mala'il aliyyil amjadi, fa yahinnu dhaka li ardihi bi tasaffulin wa yahinnu dha li sama'ihi bi tasa'udi. To haka mutum yake, wal mar'u bainahuma, tsakanin ruhu da jismu nan aka samu mutum. Da lokacin da mutum ya mutu, dama mutum tsakanin ruhu da jismu yake. To da an ce mutum ya mutu, ga mutum kwanci, amma sai a ce mi babu shi, amma haka shi kwanci. Wai wannan mutum wanda ya tara waɗancan anasiru, to an samu matsala, babu shi. Yanzu wani jiki na wanda in an ka barka da shi, daga kai sai shi, baka yadda. Ba wancan mutum na wanda ka saba da shi, wanda kuka komi tare da shi ba. Yanzu wani abu na annan aji mai ban tsoro wanda baka iya kaɗaita da shi. Saboda mi? Saboda wannan mutum ya tafi a ce wal mar'u bainahuma. To da ruhin ya tafi a ce ya koma inda ya hito, to jismu abin da aka ta ƙoƙari a maishe shi inda an ka yi mi, inda an ka ɗebo shi, to sai mutum ya ɓace shi ke. Dama tsakanin nafsu da ruhu shi, tsakanin ruhu da jismu yake. Na'am. To shi na Allah subhanahu wata'ala ya ce wa allama, Allah subhanahu wata'ala ya sanar da Adamu, annabi Adamu, wato al-asma'a, sunannaki, bi khalqil al musammayat, abubuwan da ake ambato, ai asma'ul musammayat, da abubuwan da ake ambato da sunayensu. Ka gane, ba wai sunayen ne aka ce mai akwai kaza ba, akwai kaza, akwai kaza, da su abubuwan sannan da sunayensu duk Allah ya talice su. Kowane sai Allah ya talici jinsi ne. Bi khalqil ilmi, ta hanyar talitta ilimi, ad-daruri, na daruri, na kai tsaye, lahu, ga annabi Adamu alaihi salamu, wanda kai tsaye da ya ga abin nan ya san ita ce microphone, ga amfaninta, ga yadda za a yi amfani da ita. Da ya ga wannan ita ake kira tasbaha, ga aikinta. Allah ya talitta mishi wannan ilimin kai tsaye, komi da komi. Kuma duk aka kawo mai abubuwan gaba ɗaya yana ganin su, da waɗanda an ka yi lokaci ne, da waɗanda aka yi baya ne, da waɗanda an yanzu, da waɗanda har tashin alkiyama, babu abin da ba a gwada mishi ba. Bi an arahu, Allah ya gwada mishi al'ajnasa, jinsussuka na talice-talicen abubuwa, allati, waɗannan, khalaqaha, da Allah subhanahu wa ta'ala ya talice su. Kowane abu aka ɗauko jinsi ne aka gwada ma annabi Adamu, aka ce mai wannan shi ne kaza, shi amfani ne kaza da sauransu. Wa allamahu, Allah ya sanashe shi, anna hadha, cewa wannan masalan ga misali, farasun, shi ake ce ma doki. Ju'ila, an sanya shi li kaza, domin ana hawa ne domin a yi jihadi, ana hawa domin a yi kilisa, ana hawa domin a yi tahiya mai nisa, ana kaza, ana kaza da shi. Wa hadha, wannan kuma ba'irin, shi ake kira raƙumi, shi ma ju'ila li kaza, an sanya shi don a yi kaza da kaza da shi. Wa hakaza, haka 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 aka yi ta gwaggwada ma annabi Adamu abubuwa. To Allah ya ce sanar da annabi Adamu al'asma'a, sunannakin abubuwan da ake ambato, kullaha, dukkaninsu, hattal qas'ata wal qusai'ata, hattal qas'ata, haqqar babban akushi, wal qusai'ata, da ɗan ƙaramin akushi.
Wai da babban tire na cin abinci, babban plate na cin abinci, da ɗan ƙarami na kai ɗai, da wanda kuka haɗuwa ku 10 ko ku 20 ku ci, duk da shi sai da an ka faɗa ma Annabi Adam. Komi na da babba da ƙarami da matsakaici, kowane. Bi kullin lugati, sannan da dukkanin lugogi kuma, dukkanin lugogi gaba ɗaya na duniya, da waɗanda an kai tun zamanin farko, da waɗanda sun kai taɓa cewa har yanzu, da waɗanda babu su, tunda akwai lugogin da sun kai taɓa cewa suna shigewa cikin wasu yarurruka daban-daban. Duk wani babban yare sai ya malkashe wani ƙaramin yare, sai ya zan yaren ya ɓace, kamar yadda Hausa ka ta naso tana yaɗuwa yanzu, tana ta mamaye yarurruka daban-daban, ya zan babu su. To haka kuma har tashin alkiyama, yarurrukan da za a yi sabbi har zuwa tashin alkiyama, da kowane yare sai a ce mai ga abin da aka ce ma wannan da Larabci, wannan da Turanci, wannan da Faransanci, wannan da Hausa, wannan da Inyamuranci, wannan da Fulatanci, wannan da Yarbanci, wannan da kowane irin yare. Na'am. To summa aradahum. To bayan Allah subhanahu wata'ala ya sanar da Annabi Adamu alaihi salamu waɗannan abubuwa, an kimsa mai sanin su kuma an gwada mishi su, azhara, sai Allah ya bayyanar da almusammayata, dukkan waɗannan abubuwan da ake ambato. Wa fihi, cikin summa aradahum, akwai taghlibu, rinja da al'uqala'i, abubuwa masu hankali. Da an ka ce wa allama Adam al-asma'a kullaha, to sai ya ce summa aradahum, bai ce summa aradaha ba. Don shi an makami go. To sai aka rinjayar da masu hankali, su ne mutane da aljannu da mala'iku, aka rinjashe su akan dukkanin sauran talitta, tare da ko sun hima yawa. Na'am. Summa aradahum, sannan Allah subhanahu wata'ala ya bijiro da su alal mala'ikati, bisa ga mala'iku. To bayan Allah ya sanar da Annabi Adamu su gaba ɗai, to sai Allah ya bijiro da su ga mala'iku an ka hissuwa. To ku da kun ka ce kamar wadda kuka gani, ku ya kamata a sanya khalifofi bayan ƙasa. To ga jarabawa da za a yi muku. In kun ci ta lalle shi kenan, in ba ku ci ta ba kuma shi kenan kun haɗi. Sai Allah ya bijiro da waɗannan abubuwa, faƙala ya ce tabkitan, don susutawa gare su, wai ƙurewa, don a ƙure su. Ana cewa bakkatahu tabkitan, ya ƙure shi tabkitan, ƙurewa. Wato ka yi mai magana, ka aza mai hujja, ka mai hujja wadda sai ya yi shu ya kasa cewa ko ƙala. To Allah ya musu hakan tabkitan, don susutawa yasa su yi shu, lahum gare su, wa tanbihan, da kuma falkasuwa, ala ajazihim, akan kasawarsu daga sanin waɗannan abubuwa da waɗannan sunayensu da bayanin amfaninsu. An amril an ajazihim, ala ajazihim kai, wa tanbihan, da falkasuwa, ala ajazihim, akan kasawarsu, an amril khilafata, daga al'amari na khalifanci. Saboda mi? Saboda duk wanda za a sawa khalifa, to dole na ya zama yana da ilimi. Duk wanda za a ba shugabanci na jama'a, to dole ya zama yana da ilimin shugabancin abin nan da waɗannan da zai shugabanta. Don shi na mallan ya ce fa inna tasarrufa, haƙiƙa jujjuyar da al'amura na khilafa, wata dabira, da duburta su, a shirya su, a tsara su, a zartashe su, kuma su yi daidai wa da ya kamata, wa iqamatal adali, da kuma tsaye da adalci tsakanin mutane. Ya zan in wannan yayi laihi ko ku wannan ya zalunci wannan ko wannan ya cuci wannan, a yi adalci tsakanin mutane. Fi shay'a, ga abu, qabla ma'arifatihi, gabanin sani ne, muhalin to korare na. Muddin baka san abu ba, waɗannan abubuwa ba su yiwa, baka iya tasarrufi ciki ne. Abinda baka sani ba, baka iya tasarrufi. To duniyar ta wadda za a khalifanta, duk abin da a cikin duniyar na gaba ɗaya Allah ya kawo ya zubi. Ba sai ka san abu ba sannan za ka tasarrufi ciki ne? Sai ka san abu sannan ka san abin da ya kamata gare da abin da bai kamata ba. Don haka duk abin da za ka tsara mishi, ka tsara mai abin da a daidai da shi da rayuwa ta tadabiri. Sannan sai ka san a mutane, ka san halayensu da ɗabi'unsu, sannan za ka iya zartar da adalci tsakaninsu. To in ko baka san su ba, muhalun na koraren abu na ka yi mi ka iya waɗanga abubuwa a kansu. Na'am. Eh? Shi na ya ce fa inna tasarrufa wa tadbira wa iqamatal adl fi shay'i qabla ma'rifatihi, kahin ka san abin nan, to muhalun. Ai sai ka san abu kaka iya tasarrufi ciki ne. Sai ka san abu kaka iya tadabiri, ka shirya mai abin da ya kamata gare shi. Mina na.
Ko muhalun kai gaskiya na lalle ga alama nan lalle gyara na muhalun sai an hishe shi ga wata nusohi babu shi mancewa ne lalle gyara na. To faƙala sai Allah ya ce an bi uni ku bani labari bi asma'i da sunan nakin ha'ula'i waɗannan abubuwa almusammayati, shi ma gyara na sai an saya bi asma'i da sunan nakin ha'ula'i almusammayati waɗannan abubuwa waɗanda ake ambato, waɗannan abubuwa masu suna. Sai Allah ya zube su gaban mala'iku ya ce to ku bani labari, ba ku faɗa mai sunayensu ba, ku bani labari daga gare su, an asma'i daga sunan nakin ha'ula'i waɗannan almusammayata abubuwan da ake ambato, in kuntum in kun zama sadiqina masu gaskiya, annakum ba innakum ba, annakum cewa ku a haƙo ku ne mahi cincimta bil istikhlafi da mamayarsuwa bisa ga bayan ƙasa da Annabi Adamu da zuriya ce. In dai har da gaske kuka yi, to ku faɗa mini, ku bani labarin sunayensu da amfaninsu. Li'ismatikum saboda tsaruwar ku ne ba ku saba ma Allah ma'asumai kuke. To wa haza wannan cewa wato Allah ya musu wanka da kamar jirwai, kamar ya bayyanar da abin da a cikin rayuwar suna na cewa in annakum ahaqqu bil istikhlafi, ai ba su faɗi haka nan ba ko, amma shi Allah ya san haka nan, ya san haka nan suka nuni. Shi na a cewa haza wannan wa illam yusarruhu ko da ba su bayyana ba bihi da shi, to fa huwa shi haka ɗin wannan manufat lazimu ita ce lazimin makalihin maganarsu, duk da dai ba su yi to ga hili sun ka faɗi ba, amma cewar da sun ka yi wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka, shi ka nuna kenan mu ya kamata a sa, duk da ba su faɗi haka nan ba, shi Allah ya san haka nan suka nuna. To ƙalu sai sun ka ce itirafan suna masu hurci. Na? Na'am. Ƙalu.
قالوا سبحانك
Ka daga murya ka mifta.
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Ƙalu sai suka ce bayan Allah subhanahu wata'ala ya getta musu waɗannan abubuwa ya ce to ku bani labari da gare su, ku faɗa mini wannan menene miya unhwani ne duk musamman ya to gaba ɗaya kayan duniya, ku faɗa mini. To ƙalu sai suka ce itirafan alhalinsu suna masu hurci bil ajazi da kasawa wal qusuri da gajiyawa, suna masu hurci ga haka nan. Suka ce wai ilaman da kuma sanarsuwa bi anna su'alahum cewa tambayan nan da suka yi istisfarun ta baɗar bayani ta la'atiradun ba suna gitta ma Allah na akan abin da ya hukumta na kawo Annabi Adamu bisa ga bayan ƙasa ba. Su baɗar bayani na suka shan Ubangiji menene hikima mu ga mu muna ba mu saba maka, amma ka ɗauki wanda ka saba maka ka kai bayan ƙasa, shi mi a hikima cikin haka nan? Shi a tambayar da suka yi. Na'am. Na'am. Wa bana ma khafiya alaihim, wa qar alhali ma khafiya abin da ya koyu alaihim akan su bana ya bayyana min alaihim ku alaihim sai an sami bana ya bayyana alaihim. To saboda ladabi ga shugaba sallallahu alaihi wasallam sai su ce Allahu wa rasuluhu alam. To wannan kuma ce wadda wannan magana da tasu wadda za mu haɗi yanzu ta la ilma lana illa ma 'allamtana, sun ce tana daga cikin abubuwan da ya kamata ɗalibai na ilimi da ta mallamai su kula da shi, wato musamman rashin zurfafawa ɓangaren fatawa, wanda duk da Annabi sallallahu alaihi wasallama wato lokacin da wani wasu suka tambaye shi suka ce mishi wacce ce an mahihiciyar ƙasa bisa ban duniya, wani wuri na ko wani wuri muhimmanci duniya, sannan wani wuri na an mugun wuri duniya. Sai ce to ku taya ban sani ba, amma ku bari in na tambayi dan uwana Jibrilu to zai faɗa mini, sai in faɗa muku. To washe gari da sun ka taho ya tambaye Jibrilu alaihi salam, sai ce to mahihicin wurare gaba ɗaya na duniya shine masallaci, saboda wuri ne na bautar Allah, wuri na da'a Allah, wuri na wanda aka waton aka bauta Allah ciki, ba duk wanda ya shigo masallaci babu abin da zai yi ciki in ba bautar Allah ba kamar wanda ya kamata. To Sannan wurare waɗanda an mahi muni, wurin wanda an mahi muni shine kasuwa, saboda abubuwa waɗanda ba su kamata ba da ku gudana ciki. Daga ciki akwai rantsuwar ƙarya, akwai yaudara, akwai cin amana, akwai zalunci, akwai ɓoye aibi da sauran abubuwa waɗanda ba masu kyawu ga waɗanda 'yan kasuwa ka yi in ba wanda Allah ya tsare ba. To shi yasa mahi munin wuri su ko su ne kasuwanni. To haka da ya kamata ya zan duk wanda zai ba da fatawa to shi ji tsoron Allah. Sannan kada ka saki jiki ka zama ɗan masani, ya zan duk abin da an ka tambaye ka kana da mi, kana da masaniya a kai ne, ka ce sai ka yi mi, sai ka ba da fatawa a kai ne. Wata rana wasu jama'a sun taho inda Imam Malik, wato suka yo gayya, suka taho da fatawa fatawa har 48 inda Imam Malik. Shine Imamu Darul Hijrati, shi ha karantar suwa za masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mallamai ne duk Madina suke, mallaman su duk sahabban manzon Allah na waɗanda annan Madina, mallaman mallamai ne radiyallahu ta'ala anhu. Ko da ya bayyana akwai sauran sahabbai amma babu su Madina, na Madina sun ƙare, amma akwai su irin Sham da irin Basra da Kufa, akwai ragowarsu, amma dai nan Madina babu su. Kuma shine alimul Madinati wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi bishara da shi da cewa yana kusanta mutane su aza siriddansu bisa ga abaiba hawansu su tahi wurin neman ilimi, ba za su samu wani mallami wanda ya kai mallamin Madina ba. To dukkanin mallamai sun yi ittifaqi akan Imam Malik aka nuhi, Annabi ya bishara da shi. Amma da suka to inda Imam Malik suka tambaye shi, to sai ya kasa tambayoyin uku, ya ba su kashi guda, ya bar musu kashi. Suka ce a'a, Imamu Darul Hijrati, mun to inda Imamu Darul Hijrati kuma alimul Madinati mai karanta suwa masallacin manzon Allah ya ce muna ban sani, yanzu in mun ka koma miza mu ce ma jama'a mu ku ce mu? Sai Imam Malik ya ce ku ce musu Imamu Darul Hijrati da sai ya tara duk mutanen Badar akan ta, ya ce to ga wata matsala an taho tambaya, an ce mi a hukuncin kaza, ko ma'ana sai ya tara sahabbai an tara su. Ada Ibn Sa'ib ya ce na riski wasu mutane ana tambaya su cikin mallamai, ya ce na riski mallamanmu mu abin da mun ka sani, ya ce na riske su, ya ce in an ka tambaye shi an shay'a daga abu fatakallama, sai shi magana wa huwa yar'ud, jiki ne na gab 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 shi na makarkata saboda tsoro kada shi faɗa ma Allah abin da ba shi na ba. Saboda duk hukuncin da ka faɗi kai yanke shi, to kamar ka ce haka Allah ka nuhi fata wannan da ka ba su. Don haka sai a mu ji tsoron Allah ƙwarai da gaske, wato wurin ba da fatawoyi ba lalle ba ne sai ka ce duk abin da an ka tambaye ka ka sani. Ba wani abu ba ne ka ce ban sani ba. An tambayi Annabi ya ce bai sani ba, sai Imam Malik duk sun ce ba su sani ba, kuma shi a girma gare su, shi a daraja gare ka. Wannan daga cikin malaman Saudiya na yanzu wanda ka yawan ba da fatawan nan, mi suna ne datti wanda a tsohon nan ƙwarai yanzu, wanga Salihul Fauzan Al-Fauzan. In kana sauraron fatawoyi ne da an tambaye shi as-sa'il ya qulu kaza kaza kaza, sai ce na'am la adari kullama aqif alaihi, shikenan sai ya wuce. Dama shi gunto fatawa ya gaba za bai tsaya ta jaye jaye. To shi yana da wannan lalle Salihul Fauzan. Na haka sai a kiyaye. Allah ya sa mu yi muwafaka, kare mu daga sharrin shaitan da rayukanmu. Na'am. To suka ce subhanaka, tsarki ya bi tafwilil ilmi, ta hanyar mika ilmi kullihi dukkani ne ilaihi zuwa ga Allah. Sai suka ce subhanaka, tsarki ya tabbatar maka, tanzihan tsarkakewa laka gare ka, an al-i'tirad daga gitta maka daga abin da kai nuhi, ba haka muka nuhi ba ya Ubangiji. Tsarki ya tabbatar ma da mu gitta maka ga abin da kai nuhi, mu ga abin da kaka nuhi, abin da mu ya zan ka sa mu shi addaidai ba abin da kai nuhi ba. Suka ce la ilma, babu ilmi lana gare mu illa ma allamtana, sai abin da ka sanashe mu iyahu shi. Walaysa fihi ilmul asma'i, cikin ko abin da ka sanashe mu babu sanin sunayen waɗannan abubuwa. Mu mun sani ya Allah, cikin abin da ka sanashe mu baka sanashe mu wannan ba, sannan ba mu wani ilmi namu na kanmu in ba abin da ka sanashe mu. Na'am, innaka haqiqa kai antal alimu, kai ne wanda a cikakken masani, ghairul muallami, wani wanda ake sanarsuwa. Al'alimu, ai duk mallami sai dai a ce al'alimu, Amma ba za a kawo wannan mubalaga ta fa'ilun ba sai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai dai a ce mutum al'alim, amma ba ka ji an ce al'alimu, ana cewa al'alimu, ana cewa al'allamatu, almina na, amma ba a cewa mutum al'alimu. Don wanda alimu, wanda ya sifantu da alimu, wanda ba a karanta suwa ba, masani wanda babu wanda ya sanar sai komi sai Allah kenan subhanahu wa ta'ala. Na'am. Alhakimu kuma mai hikima fi ma qada, ga abin da ya hukumta, allazi wa abin nan da Allah ya hukumta, allazi wannan da shay'un komi la ya kharuju ba shaytan ilmihi daga sani ne wa hikimatihi da hikimati. Mala'iku dai sun sallama kenan, sun ba da gari. To qala, sai Allah subhanahu wata'ala ya ce ya Adamu, ya kai na'am.
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم قل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
To bayan Allah subhanahu wata'ala wato ya ce ma mala'iku su haɗa mai suna abubuwan, mala'iku dai sun sallama, sun saki sani ga Allah, sun nuna ba su iyawa. To kuma wannan shine ladabi, ladabi ga janibin Ubangiji, sannan kuma ladabi wanda mu mulzimtu gare shi ga abin da ya shahi janibi na ilimi. To wannan kuma Allah subhanahu wata'ala sai ce to kai Adamu ka sanashe su. Wannan wato yana nuna mana fiƙihu na abin da ya shahi muƙabala ko abin da ya shahi a muzakara ta ilimi in za ka yi da wani. Duk lokacin da kai da mutum za ku yi muƙabala ta ilimi ko muzakara ta ilimi, to ya zan kai bisa ga abu, kai ka taho da abu, shi ka jayayya da abin da ka taho da shi, shi ya ga kamar ba daidai kake ba, kai kana nan bisa ga wadda an ka sani, amma shi ya ga lalle yanzu ba daidai kake ba. To in an ka taho shi zai fara magana, tunda kowa ya san abin da kake bisa gare shi kai, sannan kai ka san abin da kake bisa gare shi, shi yanzu na ya taho da wata fahimta yana ganin ba daidai kake ba. To in an ka taho za a magana, to shi zai fara magana, tunda abin da kake bisa gare kowa ya san shi, eh, kowa ya san shi, an san shi, an saba da shi. To shi yasa Allah ya ce to mala'iku su fara faɗi, su daga ganin suna da jayayya da Annabi Adam, eh, to su fara faɗi, su fara magana. To da sun hakasa sai ce to kai Adamu ya bayani. Ai ko Annabi Musa alaihi salam lokacin da as-saharatu sun ka taho, sai suka ce mai in ma an tulqiya wa in ma an eh wa in ma an tulqiya wa in ma an nakuna awwala man alqa, eh, wa in ma an nakuna nahnul mulkin, in ma dai kai ka jefa ko kuma mu fara jefa, sai ce to ku jefa. Don su shi ya taho da abin da ya taho da shi. To aka ce mai lewa gaskiya na ba daidai na, to ku da adda gaskiya ku to ku gwadi. To su za su fara yin magana. Amma in mutum ya taho zai muƙabala da kai, bai cewa ka fara yin magana, a'a, kai dai za ka fara yi, kai da baka yarda da abin da na taho da shi ba. To mu ne. To shi na ƙala Allah ya ce ya Adamu, ya kai Adamu, an bi'ihum, ka ba su labari, ai a'limil mala'ikata, ka sanar da mala'iku bi asma'ihim, da sunan nakinsu, ai al musammayata, abubuwan nan da aka ambata da sunan nakinsu, waɗannan abubuwan duka faɗa musu sunan nakinsu. Fasamma, sai Annabi Adamu ya ambaci kulle shay'in, kowane abu, bismihi, da suna ne. Yace wannan shi ake kira microphone. Wa zakara, ya ambaci hikimatahu, hikima ce, abin da a hikima ce idan zaka ta bayani cikin jama'a ya zan sautin ka bai kai, to akwai abubuwan da ake haɗawa da shi na amplifier, akwai kuma loudspeaker wadda za a haɗa a yi kaza, sai duk wanda an nesa tsawon kilomita kaza za a jiya. Wanga shi aka ce makaza, wanga shi aka ce makaza, duk Annabi Adamu ya musu bayani. Allati, wato wa zakara, ya ambaci hikimatahu, hikima abin nan, allati wannan khuliqa da aka talici abin nan lahaga abubuwan nan su musammayatu, ko wani abu ya ambace shi da hikima ce. Na'am.
To falamma an ba'ahum, lokacin da Annabi Adamu alaihi salam ya labarta musu bi asma'ihim, da sunannakin abubuwan, qala ta'ala lahum, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lahum, gare su, su mala'iku: alam aqul lakum, shin ban faɗa muku, inni haqiqani a'lamu, na san gaiba gaibin as-samawati, sammai, wal ardi, da kasai? Ban faɗa muku na san abin da ai huku cikin sammai da kasai ba gaba ɗaya? Na faɗa muku ai ma gaba abin da ya huku fihi ma cikin sammai da ƙasai, ko fiha cikin sammai da ƙasai, ya zan jam'i, ya zan an ɗauke su matsayin jam'i gaba ɗaya, da samman da ƙasan da duk abin da a cikinsu. Mimma kana, na abin da ya kasance, wa ma yakunu kahin yanzu, da abin da annan yanzu, wa ma yakunu, da abin da zai kasancewa har tashin alkiyama. To wa fihi, cikin wagga magana akwai ta'aridun, gettawa wanka da kamar jirwai, bi mu'atabatihim, saboda zargin su, da hanyar zargin su, ala tarkil aula, wato bisa ga barin abin da ya yi. Tun harin bai kamata su yi waccan magana ba na cewa waton da an ka ce su yi su kuddama, ila an yi bayyana lahum, har sai in Allah ya bayyana musu, ya ce musu to ga hikimar da ta sa zan ɗauko wannan waton talitta Annabi Adamu in sanya shi khalifa bayan ƙasa saboda kaza da kaza da kaza. Wa a'lamu, Allah ya ce na san ma tubduna, abin da kuke bayyana suwa, min qaulikum, na zancen ku da kun kai na cewa ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima ila akhirih, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Wa ma kuntum taktumuna, da kuma abin da kuke boyewa cikin zukatanku wanda baku haɗi ba, min annakum, shine cewa ku ahaqqu, ku ne mahi cincimta, bil khilafati, da mamayarsuwa, saboda ku ne ke bauta ma Allah kuma ba ku saba ma Allah, kuma koyaushe kuna cikin tsarkake Ubangiji. To wa hazihil ayatu, waɗannan ayoyi da muka faɗi, tadullu, suna gwadi, ala sharafil insani, bisa ga ɗaukaka ta ɗan adam. Dama Allah ya ce wala qad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimma khalaqna tafdila. Dama Allah ya faɗa muna Allah ya girmama ɗan adam, sannan Allah ya hihita su daga kowace irin talitta ga baki ɗaya. An ɗan adam shine mahihici. In ka ga ɗan adam ya zama ƙasƙastacce, to shi ya bi hanya ta ƙasƙasci. Shi ya bi hanya ta ƙasƙasci, tunda Allah ya shirya mai hanyoyi guda biyu, da ta mutanen ƙwarai, innal ladina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariyati. Waga ko innal ladina kafaru min ahli kitabil mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha ulaika hum sharrul bariyati. To shi Allah ya talaci mutum akan ya zama khairul bariyati, shi ya halaka kai ne, aza kai ne ga hanya wadda ba daidai ba. Na'am. To na'am. To wa maziyat, na'am. Tadullu, tana gwadi, ala sharafil insani, bisa ga wato ɗaukaka ta ɗan adam. Wa maziyatil ilmi, sannan da daraja ta ilimi. Waɗannan a wa maziyata yake, ba wa mizata ba ko mayyizata yassa. Mizatul ilmi an gyara shi. Wa mizatul ilmi, da kuma waton daraja ta ilimi. Waton daga cikin abin da Allah ya bambanta, gashi mala'iku kai tsaye Allah ya kawo daraja guda cikin baiwawaki waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya wa ɗan adam. Daga cikin abubuwan da ya hihita su da su, ya ɗauka sifa guda, ita ce ta ilimi, ya gitta ma mala'iku kai tsaye sun ka saki. To balle sauran abubuwa waɗanda Allah ya ba mutum na hikimomi da ni'imomi waɗanda ya yi mishi, waɗanda bai wa kowace talitta ba. Abu guda, ni'ima guda da daraja guda yawa wadda yawa ɗan adam, ita ce ta ilimi, ita ta gitta ma mala'iku, amma sun ka kasa cin jaraba, kai tsaye sun ka saki, sun ka nuna lalle ba su iyawa. To don haka ashe waton abin da ya bambanta mu kuma ya ɗaukaka mu, ya bambanta mu da sauran talittu shine ilimi. Duk lokacin da mutum ya tsaya ya yi ilimi kuma ya yi aiki da shi, to ya samu daraja. Duk lokacin da mutum ya bar kai ne da jahilci, ya nisanci ilimi, ya ƙi tsayawa cikin harka ta ilimi, ya bar kai ne da jahilci, to ya ƙasƙasta kai ne, ya mai da kai ne cikin ƙasƙastattu. In ba Allah ya agaje shi ba, ya zama duk da dabbobi su yi shi. Na wa fadlihi, sannan da daraja ta shi ilimi, alal ibadati, bisa ga ibada. Sannan wannan aya tana nuna mana hihikon ilimi akan ibada. Su mala'iku suna ganin a kawo su cikin duniya shi yake, saboda su ka bauta ma Allah, suna zikirin Allah, suna tsarkake Allah, ba su saba ma Allah, ibada ɗaya suka yi, dama su akan ɗa'a Allah ya talice su.
Aw alal ibadati ko? Alal ibadati, bai sa muku tan nan ba. A lalle ga yanan na gyara shi. Wa fadlihi, da hihiko ne shi ilimi, alal ibadati, akan ibada. Su ibada ɗaya suka yi. To shi Annabi Adamu ko ibada bai fara ba, hasali ma ko ruhi ba a same shi ba tukuna ga sannan. Yanzu na Allah ya busa mai ruhi, sannan aka ce shi mahi sujuda, aka talici waɗannan, aka ba shi dama ya ambaci waɗannan abubuwa na musamman yatu, sannan aka ce mahi su yi mahi sujuda. Wa annahu, da cewa shi, shi ma na innahu ya samu kuku, to shi ma sai a gyara shi. Wa annahu, wato wa annahu, da cewa ilimi sharɗin sharaɗi ne fil khilafati, ga khalifanci. Duk wanda zai zama jagora, duk wanda zai zama shugaba, ya zama khalifa Allah akan bayan Allah, to sharaɗi ya zama yana da ilimi. Saboda sai da ilimi zai sanin yadda zai tasarrufi da mutanen nan ko ku waɗannan da zai shugabanta, ya san yadda zai tadabburi na al'amuran su, yadda zai tsatsara abubuwa, ya duburta su, ya shirya su, a zartashe su kuma su yi daidai da su da ɗabi'o'insu da yanayinsu. Na wa annal ilma, sannan kuma ilimi ya suhu, shina inganta, an yunala, a same shi, min Allah, daga Allah kai tsaye, min ghairi mu'allimin, ba tare da wani mai sanarsuwa ba, akhara na daban. Akwai ilimi na musamman wanda Allah ka ba mutum. Fattaqullaha wa yu'allimukumullah wa 'allamnahu min ladunna ilma. Annabi Khadir alaihi salam da shi da Annabi Musa alaihi salam ko ai kiri-kiri ga shi ga hili. Annabi Musa manzo annabin Allah na, sannan manzon Allah na, sannan yana daga cikin ulul azmi minar rusul guda biyar waɗanda sun fi kowane manzo. Yana cikin wa'azi, wani bawan Allah ya miƙe da abin ya burge shi, ya ce mu kai Annabi Musa, yanzu bisa gaban ƙasa akwai wanda ya kai ka ilimi? To shi iya sani ne Annabi Musa alaihi salam babu wanda ya kai shi, don annabi na mursali, ulul azmi minar rusul, sannan shi ka magana da Ubangiji babu shamaki, babu tafinta tsakaninsu. To akwai wanda ya kai shi? Sai ce babu. To rashin mai da ilimin ga Allah, to shi abin sai Allah ya faɗa mai, ya ce to akwai wani bawan muna can, ka tafi ka yi karatu. Haliru alaihi salam. Na'am. To wannan kuma yana nuna akwai ilimi na musamman wanda Allah ka ba mutum, wanda ake samu ta hanyar tsoron Allah. In ka ji tsoron Allah, ka bi umarnin Allah, ka kiyaye dokoki ne, ka samu istiqama akan da'a Allah, to akwai wani ilimi na musamman wanda Allah ke ƙara maka, wanda ke daɗa maka sama ga wanda kake da shi. Al'ilmul ladunni. Na'am. Wa annal lugati, sannan wa annal lugati ko da cewa lugogi tauqifiyatun, tauqifai ne. Wato babu wata sabuwar luga da za a kirkiro wadda babu ta tun lokacin Annabi Adamu, tauqifai ne. Tun da Annabi Adamu alaihi salam da dukkanin lugatu ya faɗi sunayen abubuwa, to tun sannan suke. Duk da Hausan nan da muka yi tun sannan take. Haka nan yare har na ƙarshe wanda za a ƙirƙirowa, wanda zai faruwa, to akwai shi wancan lokaci, lokacin Annabi Adamu alaihi salam. Don haka tauƙifai ne, babu wani sabon yare wanda za a ƙirƙirowa. Ko ka ƙirƙiro shi, to akwai shi, Annabi Adamu ya yi magana da shi. Kamar masu zaurance ko kakka aza kai yana ka ƙirƙire shi, to tun sannan akwai shi, Annabi Adamu alaihi salam ya yi magana da shi. Ai an san zaurance ko? Na'am. Wa anna Adamu, sannan wannan aya tana nuna da ilimi. Wa annahu ta'ala, da kuma cewa Allah madaukakin sarki ya alamul ashiya'a, ya san abubuwa qabla hudusi ha, gabanin faruwarsu. Allah ya san abubuwa tun ba su faru ba. Na'am. Wata wa zakara kullu zalika al-Baydawi, al-Baydawi, al-Imam al-Baydawi, wato shi ma yana daga cikin manyan-manyan mallamai karɓowa gare su cikin tafsiri ne Biya Tawili, al-Baydawi wa fil Baydawi qala al-Baydawi da sauransu. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.